يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا سافير ثلاثة 13 kenan watan Jumada al'akhira shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 26 ga watan ɗaya shekara ta 2201 miladiya kenan. Muna cikin littafin Jami'ut Tirmizi, sannan za mu tashi babi na 93, shine babu ma ja'a fil mustahada, babin da zai ma bayani dangane da mai jinin lalura, al-mustahada, mai jinin lalura kenan. Qala al-jami'u afallahu anhu, malam yake ce mana yambagi ya kamata ma'arifatu ma'ana al-haidi wal istihada, ya kamata a san ma'anar al-haidu haila, wal istihada da istihada, hatta ya tabayyana al-farqu bainahuma, dan a gane bambanci tsakaninsu. Akwai bambanci tsakanin al-haidu wal istihada, ko a larabcin a ga da bambanci ko to a ma'ana ma da bambanci. Yace qala al-imam an-nawawi, Imam an-nawawi ya faɗa fi sharh al-muhazzab, a cikin wani littafi da ake ce ma sharh al-muhazzab, shi ma littafi ne na hadisai. Yace qala ahlul lugha, malaman lugha suka ce hadatil mar'a, fi'li madi kenan, sai ka ce tahidu haidan, shine ainihin masdari kenan, wa mahidan wa ainihin mahadan, masdarinsa yana da masdari guda uku kenan. Ko ka ce ta yi haila, haidan masdari ne kenan, ko kuma mahidan ko mahadan masdari ne. Fahiya ha'idun, sai a ce ha'idun ce, ba a sata, ba a cewa ha'idatun, saboda mace ce kaɗai take haila, da namiji yana yi ne, ana ganewa da kyau ko, to da sai a ce ha'idatun da larabci. Da bambanci irin ka ce qa'imatun wa muslimatun, an gane a larabci. Yanzu ka ce qa'imatun, akwai ɗan namiji da zaka ce qa'imun kenan. Muslimatun, akwai ɗan namiji da zaka ce muslimun kenan. To amma tunda ita wannan ita kaɗai take yi, to sai a ce ha'idun. Kuskure ne ma ka ce ha'idatun a larabci. Dan Allah ana ganewa, tunda mace ce ita, kamar sa hamilun ne, ai mace kaɗai take ɗaukar ciki, to kuskure ne ka ce hamilatu. Da Allah ana ganewa. Bace wannan ita ce lugga fasihiya mala, ita ce lugga fasihiya. Duk inda ka ji an ce irin sa ha'idatun, wannan kuskure ne. Malam ya ce wannan kalma ta haila tana da ma'anoni ko tana da ainihin lafazi da yawa a cikin larabci, aƙalla gasa aƙalla wajen guda 10. Ya ce akan ce ainihin hadat wata hayyadat, sannan akan ce darasat, shi ma ta yi haila kenan. Akan ce arakat, shi ma ta yi haila kenan. Akan ce nafisat ko nafisat, nifisat ko nufisat, ta yi haila kenan. Yake cewa lil haid sittat asma'un, haila tana da sunaye guda shida. Waradatil lugha biha, duk sun zo a yaren larabci. Ashaharuha, wanda ya fi shuhura ga su shine alhaidu, shi ya fi shuhura. Amma tana da sunaye bayan alhaidu, sai dai wanda ya fi shuhura da an ce haida ai ba wanda bai gane ba. Amma ana cewa ainihin adamsu, wanda Qur'ani ya zo da shi, lam yadmisuhunna insun, an gane ko, qabalahum wala jannun, wanda sun ce yana nufin jini kenan. Ai ma'ana wato mace budurwa kenan wanda ya kwanta da ita har ya fitar mata da jini. Ina fata an gane, shine daga naka ɗauko a ɗamsu jini kenan, jinin haila kenan. Sukan ce wal mar'atu damisu, sukan ce na uku al'ariku, wal mar'atu sai a ce ariku, mai haila kenan. Na huɗu addahiku, wanda yake da ma'anar dariya dai ko, ga hinan fadhahikat, ga hinan qur'ani, wai sai haila ta zo mata, ba dariya yake nufi ba, an gane da kyau ko. Wal mar'atu sai a ce dhahiku, wato mai haila kenan, ba mai dariya yake nufi ba. Na biyar ana cewa al-ikbaru, al-ikbaru shi ma haila kenan. Al mar'atu in mace ce sai a ce al mar'atu mukbiru, shi kalmar sai a ce al-ikbaru haila kenan. Na shida ana cewa al-i'saru, al-i'saru Mace sai a ce almar'atu mu'siru, mai haila kenan. Al'isaru ya zama masdarin kenan, haila kenan. Yace kai wa qad awsalaha ba'dhum ila 15 isma, wasu malaman sun ce ya kai 15 ma. Sunayen kalmar haila a larabci kawai ya kai 15, kuma ya waƙe mana su ga su a waƙe. Yace lil haida asharatu asma'in wa khamsatuha haidun mahidun mahadun damsu ikbaru damsun irakun firakun ma'azan dhahikun darsun dirasun nifasun qur'u isaru. Ga su guda 15 din. Wani malami ga sanan ya waƙe mana su, ya ce haila tana da sunaye guda 15. Akan ce haidu, akan ce mahidu, akan ce mahadu, akan ce ɗamsu, ikibaru, ɗamson, an gane da sini kenan can da can ne. Akan ce irakun, akan ce firakun, akan ce azan, ga can Allah ya ambace shi ma Qur'ani. An gane ko? Eh, fa tazulun nisa fil mahid, Allah ya ce qul huwa azan, an gane ga ya musu azan ne. Akan ce dhahikun, akan ce darsun, dirasun, nifasun, qur'un, isarun. Wannan duk sunaye ne na ainihin wato kalmar haila a larabci guda 15. Malam ya ce qala ahlul lugha, ahlul lugha suka ce wa asalul haidi, asalin kalmar haila as-sailanu, zubar da jini. Dama ai daga hada yahidu haidun, kwararar jini, kwararar jini. Yuqalu, akan ce hadal wadi, wato kwari ya kwarara da ruwa. Kwari idan ruwa ya zo, aka yi ruwa ya tumbatsa har ya fara ambaliya, sai a ce hada, shine asalin. Sai aka ɗauko kalmar aka ba ya mace saboda tana zubar da jini. Ana ganewa da kyau ko? Ya ce wal haidu, abinda ake nufi da haila, damun, wani jini ne, yurhihi rahamul mar'a, da mahaifar ya mace ce take kwararo da shi. An gane, ba da bulugiha, amma bayan ta balaga, fi auqatin mu'tada, a wasu lokuta a al'adance da lokacin ya zo mata za ta yi. Sai ka ji wata farkon wata, wata tsakiyar wata, wata ƙarshen watan. Duk inda 15 ga wata ya yi, to ita kanta ta fara jin cikinta ya fara marata, ta fara zafi, ta fara murɗawa, to jini ne zai zo mata. Wannan shi ake cewa jinin haila. Wal istihada, jinin istihada fa sailanu dami, shi kuma shine kwararar jini fi gaira auqatihi al-mu'tada. Bambancin su kenan. Shi kuma ba a lokaci na al'ada ba, kowane lokaci zai iya zuba, ba wancan lokacin da ya saba zuban mata ba. Wa damul haidi, har yau shi dai jinin haila ya haruju, yana fitowa ne min ƙarar rahimi, daga can ƙuryar mahaifa, daga ƙuryar mahaifa yake fitowa. Waya kunu aswadu, yakan zamo baƙi ƙirin, ai ma'ana mai duhu, ba ana nufin baƙi irin na kwata ba. Dan Allah kuna ganewa, ana nufin mai duhu saɓanin jini, ai jini kalarsa jini ainihin ja ne, ana ganewa, shi ko za a gan shi ya ciza mai duhu. Sannan muhtadaman, yana da zafi. Idan ya mace dan ta rinka ganewa bambancin su da wancan, wancan marar zafi ne, idan yana fitowa, sanda yake fitowa inda za a taba shi za ta je yana da dimi. Da Allah ana ganewa, shi ne jinin haila kenan. Ka annahu muhtariqun, kai ka ce kona shi akai. Ina fata an gane, yana da zafi sabanin wancan fa, an gane. Wal istihada, shi ko jinin istihada damun, jini ne yasilu da yake kwararowa min al'azili, daga jijiya, ba daga can ƙuryar mahaifa yake fitowa ba. Bambancin su kenan, daga wata jijiya ne. Yasa ita ta tafi asibiti, ya tafi asibiti, wanda suka san wannan harkokin sai ga an bata magani sai ya tsaya. Wa huwa irqun, shine al'azil din, kana ji wata jijiya ce. Fa minhu allazi yasilu, daga wannan jijiyar jinin yake kwararowa min adanar rahimi duna qa'rihi. Kaji bambancin da wannan, shi daga ƙasan mahaifa yake fitowa. Jinin haila daga can ƙuryar mahaifa yake fitowa. Da Allah ana ganewa, jinin nufa, jinin istihada na lalura daga ƙasan mahaifa ne, mahaifar ce wata jijiya take ainihin barkewa, daga nan yake kwarara. Wannan shine bambancin su. Malam yake cewa anan, malam yake cewa wasu malaman sun ce an samu dabbobi ma, wai daga cikin dabbobi akwai dabbobin da suke haila. Waɗansu sun ce guda huɗu ne, kamar yadda Aljahiz ya faɗa a wani littafi nasa Kitabul Hayawani, wanda wannan malami malam yana daga cikin abin da ya kamata mai alfahari da shi mu musulmai, an gane, duk da cewa ba mu'tazile ne, ina fata an gane, amma balarabe ne kuma musulmi ne, shi ya fara Ainihin wato yin ilimin alhayawanu wanda suke ce ma wildlife, irin ajejeji ko a rinka bin dabbobi ana ganin irin ɗabi'ar dabbobi. Za a ga yanzu ana ɗaukowa ana kaji ana documentary, ana karantawa, ana bayanin irin abin da suka yi. Akwai wanda suke ainihin wato lazamtar rayuwarsu su wannan ilimin. To wannan bawan Allah ne ya fara. Aljahizu sifili wajen 10 ne littafin. Duk wata dabbobi aka yi rinka bin jeji, ana ganewa ko, yana nazarin irin yadda wannan dabba take, yana bin diddiginta, an gane, ya zo ya rubuta mana, wanda turawa shi suka fara ɗauka, suka fara karantawa, su kuma suka ranka faɗaɗawa. Yau musulmai mun share, mun ganin kamar su suka zo da shi a duniya. Dan Allah ana ganewa ba su ba ne, mu muka fara yi. Wannan malamin aljahizu, an gane, malami ne adibi, an gane ko, malamin adabi ne, ba malamin ainihin wato malamin lugha ne, malamin adabi ne, ba malamin addini ba ne. Da Allah ana ganewa, eh, tunda kun ga akwai malaman hadisi, muna da malaman fiqhu, an gane, muna da malaman lugha, muna da malaman adab. To shi na ga cikin malamin adab, sai dai ya dan samu sulabiya, an gane ko, an ba mu'tazile ne. Mu'tazilancin sana ce majahiziyya, saboda ina da ido tula tula ne, mummunan mutum ne. Da Allah ana ganewa, mummunan mutum ne. Har akwai lokacin da wata mace, an gane ko, ta taba zuwa wajen wani, ta ce da Allah tana son ya mata zobe, amma a jikin zoben tana son ya suranta mata surar shedan. Sai ya ce to ashe bai taɓa ganin shedan ba. Sai ta ce ina zuwa. Sai ta zo ta ce da Jahiz, da Allah zo. Ta gayyace shi. Sai da suka je ta ce to ka gan shi. Ta ce ka gan shi, wannan ma an ka suranta min shi, shi ma surar shedan ne. An ce mummunan mutum ne. Ina fata an gane. Na ƙarshe kuwa Allah ka tsare mu, kuma bai taɓa aure ba tunda yake a lokacin, tunda da bayi an ce je sai baiwa. Baiwa yake zuwa kawai ya je kasuwa, tunda a lokacin ana cinikin bayi sosai, ba kamar Iraki da mun kuma a can suka yi rayuwarsu. Sai ka je kasuwar Kunnasu ake ce mata, a duniya an yi ta, duk duniya ba inda ba kai ba baiwa daga can ba, har daga Najeriya an kai. Dan zuwa za a yi asata a tafi can aje a siyar. An gane, to sai ka je ka zaɓi wanda ka ga dama kawai. An gane, sai ka je ka yi sadaka da ita, in ka gama sai ka ƙara zuwa ka sayar ka siyo wata. A daidai wannan lokacin sai da aka daina aure. To shi ma Jahiz yana daga cikinsu wanda kawai sai dai je ya siyo baiwa, ya zo ya sadaka da ita, bai taɓa aure ba, sai ya je ya siyar. To shi wannan littafi da Allah ana ganewa, eh, littafin yana da kyau, yana nan ana samun sa a kasuwa. Akwai mai 05 ɗinsa, akwai wanda aka fara da sifili wajen 10 ne. Duk irin waɗannan kamar da na ga muku bin diddigin dabbobi yake dan ya gano ɗabi'o'insu ya rubuce mana. Sunan littafin Kitabul Hayawan. To shine yake cewa allazi yahidu min alhayawanati, waɗanda suke haila daga cikin dabbobi wanda ake ce musu dabba, arba'atun, guda huɗu ne. Akwai al'adamiyatu, mata ɗan adam. Akwai ɓangaren adam, ɗan adam mata suna yin haila. Al'arnabu, zomo ma yana yin haila. Waddaba'u, daba'u yana yin haila. An gane, yana nan shine wata halitta ce inda ka san mu muna ce mata kura, amma ba kura ba ce. Da Allah ana ganewa, ma'ana kura, an gane kura mai sobabban bakin nan ko wai take mai sobabban duwawu ko, ina fatan an gane ko. To a larabci ta ke ce mata daba'u. Dan haka kuskure ne ka ringa ce mata zi'ibu, dan in gyara ma tunaninka. Akwai tunani da da muke da shi, ina fatan an gane, mu ɗaliban larabci da an ce zi'ibu muna fassarawa da kura. Dan Allah ana ganewa, zi'ibu shine karen dawa. An gane, irin karen nan mai gashi ɗin nan, mai gashin nan da yawa, wanda in ka gan shi a jeji za ka gan su bala'ai'u ne, masifaffu ne. Ina fata an gane da kyau ko. Su kansu suna fatattakan zaki, suna cin mutuncin zaki. Irin waɗannan ainihin wato kannukan su ake cewa zi'ibu da larabci. Amma shi wannan mai subabban bakin, an gane, mai ɗan wannan ba ana ce madaba'u, so tari ba iya farauta, so tari sai an kashe shi. Ina fatan ana gane da kyau ko. Shi kaɗai ba zai iya farauta ba, sai sun tare da yawa suke zuwa. To su ma su ake cewa daba'u da larabci. Eh, kin sukan ce makirkeci. To kaji, to shi ma yana yin haila. Wal huffashu, da huffashu shine me? Malam ba da mana littafi ba. Jemage, jemage. To shi ma yana yin haila. Abinda malamin ya faɗa kenan, shi Aljahiz kenan. To da wani ya zo sai ya ƙara, ka san bincike ne aiko. Da wani ya zo wa zada ghairuhu arba'atan, kaji shi iya bincikensa kenan. Sai wani ya ƙara ya ce akwai waɗanku da huɗu ma su ma suna yi. Annaqatu, ya ce taguwa tana yi, wal kalbatu, karya ma tana yi, wal wazagatu, an gane, ita ce tsaka ɗin nan, tsaka ɗin nan muguwa ce, ita ma tana yi. Sai ya ce wal hijiru, da macen doki, macen doki ma tana yi. Ya ce kai waje alaha ba'dhum ashara, wani ma ya zo ya ce guda 10 ne. Ina fatan an gane, su ma ga sunan ya waƙe su a waƙe.
Yace alhaidu yati lin nisa'i wa tis'atin wa hiya an-niyaqu wa dab'uha wal arnabu wal wadhgu wal huffash hijrun kalbatu wal irsu wal hayyatu minha tusabu wal ba'du zada sumaykatan ra'ashatan fa hafaz fa fi hifz an-nadha'ir yurghabu. Wani ya ƙara da cewa ƙarawa da yayi akwai mai alhayyatu, su ne maisoshi, macizai kenan, amma maisa irin macijiyan nan katuwa maisa ita ma tana yi. Wani ya ƙara da sun mai katin ra'asha, da wani kifi, an gane, da kifin nan da wanda shi ba a iya kama shi, kana kama shi yana da wutsul wutsul sosai, an gane, wani irin ƙananan kifaye ne, shi ma wannan kifin ya ce yana yin haila. Allahu a'lamu. To mu dora, an gane wannan, na ga yana dan amfani ne, hisa na dan jawo mana da Allah ana ganewa da kyau ko? Allah madaukin sarki ya datar da mu. Mana yake cewa haddasana Hannadun qala haddasana Waki'un. Amma a nan wasu malaman sun ce haila ɗin nan kawai ga ɗan namiji ake raba shi, ina fatan an gane. Amma ga su waɗancan ɗin an ce suna haila kawai za a ce suna zubar da jini ne, ina fatan ana ganewa da kyau ko? Zai iya yiwa ba irin na ɗan adam ba ne, da Allah ana ganewa ko? Amma su ma dai suna zub da jini a irin wata-wata da shauransu. Haddasana Hannadun qala haddasana Waki'un wa Abdatu wa Abu Muawiyata an Hisham bin Urwata an abihi an Aishata, daga sayyida Aisha, qalat tace ja'at Fadimatu, Fadimatu tazo, binti Abi Hubaishin, yar Abi Hubaishin, ila nabiyyi, wajen annabi tazo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa qalat tace ya Rasulallah, ya annabin Allah, inni imra'atun, ni mace ce, ustahadu. Ba a cewa astahadu, sai dai ka ce ustahadu ko ka ce istuhidat. Shi bina'un ne lil mafa'uli. Suna daga cikin fi'ilai guda 36, an gane, in ji malaman nahu, guda 36 ne, ba a yi musu gini irin gini na fa'ili. Yanzu a ƙa'idar larabci haramun ne ta ce astahadu, ba ta ce u ba, ustahadu. Ko kuma in labari za ka bayar sai ka ce istuhidat, ba za ka ce istahidat ba. Don Allah kuna ganewa? An gane filan guda 66 ne a larabci. Akwai irin sa Qur'ani irin su fabuhita, baka ji an ce fabahata ba, da sai a ce fabahatan lazi kafar, sai aka ce fabuhitan lazi kafar. Irin su suƙiɗa, an gane, falan ma suƙiɗa fi aidihim. Dan Allah ana ba za a taɓa cewa falan ma saƙaɗa fi aidihim ba, dan Allah ba a faɗi. An gane, suna nan akalla guda 10, guda 66 ne. Akwai wani malami ma ya waƙe mana su a waƙe, da Allah ana ganewa. To istuhizat yana ciki. Waɗansu malaman suka ce me yasa ake musu bina'i lil majhuli? Haka aka ga larabawa suna yi, kuma lugga ta larabci haka take yi. Wasu malaman suka ce saboda mafi yawan aikin su ɗan adam ba shi yake yi ba, tirsasa shi ake yi. Kamar yanzu misali ita wannan matar da take cewa ya Rasulullah ina jinin istihada, ba ita take ba ai. Ina fata an gane. Saɓanin jinin haila ne. Jinin haila sai a ce lafiyayyen jini ne ko ba na cuta ba ne ko ha kawai yake zuwa mata kuma lafiya take karawa. Amma shi wannan fa an gane jaza'i ne, takura mata aka yi ko lalura ce. To su isa ake mabina'i lil majahuli tunda ba ita ta yi ba. An gane. To duk waɗancan fi'ilan ma waɗansu malaman suka ce ba su suke yi ba, su isa zaka ji an ce fabuhital ladhi kafar, aka kurustar da shi. Aka gani, ina fatan an gane. Falan ma su kiɗa fi aidihim, irin su suna ne irin su burra, an gane, irin su ustuhitera, irin su ishtuhira. Za ka tabbata an ce ista shahara ba, yadda ce istushihira. Da Allah kuna ganewa? 60 da ainihin shida ne. To suna ciki, hisa bata ce astahadu ba, ustahadu. Ya annabin Allah ina jinin lalura, ina yin jinin lalura, fala ataharu, dan haka ni kullum bana tsarkaka. Ita a tunaninta wato ba za ta iya yin sallah ba kenan. Ina fata an gane. Kullum tana ganin kamar wannan jinin jini ne kamar shi ma irin na haila. Yasa ta ce ni kullum bana tsarkaka. Afa da'u salata ya Rasulullah, zan iya barin sallah? Qala, sai annabi ya ce la, ba za ki bar sallah ba. Inna ma zalika irqun. Kaji ko annabi ya ambace shi wata jijiya ce, irqun wata jijiya ce a ƙasan mahaifarki take barkewa. Kaji al'adar a ƙasan mahaifa, ba daga can cikin mahaifa yake fitowa ba. Walaysat bil haidati, ba haila ba ne. Annabi ya ce ba haila ba ne. Fa idza qabalat al haida, idan lokacin haila ki ya gabato, Fada'i as-salata, sai ki bar sallah. Yanzu yadda za ta rinka yi, tunda kullum haka yake ta zuba, to amma a al'adance ta san lokacin da jinin haila yake zuwa mata. Ina fatan an gane. To daidai wannan lokacin sai ta daina sallah. Daman duk wata idan ya kai 15 gashi, an gane ko, to tana fara al'ada, kuma duk inda ya kai 20 gashi kwana 5 take ko kwana 3 take, an gane, to daidai wannan kwana 3 sai ta daina sallah. Daga inda ya kai 15 ga wata, daidai lokacin ita ce to yanzu daidai lokacin al'ada ta zo, ana ganewa, sai ta daina sallah daidai wannan lokacin. Wai za dabarat, idan wannan lokacin ya tafi da ta saba yin al'adarta na kwana 3, na kwana 5, na kwana 7, shine mafi yawa. Kwana 7 shine mafi yawan al'adar mata. Fagasili an kiddama, ki wanke jinin kawai, sai ki wanke jinin nan. Wasalli, ma'ana sai ta yi wanka irin wankan da ta saba yi na haila, an gane ko, kuma jinin nan zai ci gaba da zuwa wancan na lalurar kenan, an gane. Ta yi kwana 3, daman kwana 3 ta saba, ta yi kwana 5, ta yi kwana 7, adabarar kenan, an gane, lokacin ya shige ko. Fagasili an kiddama, sai ta wanke jinin nan, wasalli, sai ki ci gaba da sallah. Bari mu ba hadisin. Mana ce masala ta farko a wannan hadisi, haza muttafaqun alaihi, hadisi ne wanda muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim ma sun fitar da wannan hadisi. Sannan ya kawo mana wanda suka fitar da hadisin. Masala ta uku, fiqhun wannan hadisi. Malai ya ce ga kaɗan daga cikin fiqhun wannan hadisi. Bayanin hukumul mustahada, wannan hadisi ne mana bayanin hukuncin mai jinin lalura ne. Wa annaha, cewa ita idza aqbalat haidatuha, idan hailarta ta gabato, idan hailarta ta gabato, tarakatis salata, sai ta bar sallah. Wa idza dabarat, idan ta tabbatar lokacin ya tafi, igtasalat, sai ta wanka, wankan haila ake nufi. Wa gasalatid dama, sai ta wanke wannan jinin. Wa sallat, sai ta yi sallah. Wa minha, daga fiqhun wannan hadisin, bayanul farqi, hadisin ya nuna mana bayanin bambanci baina damul istihada, tsakanin jinin lalura, wal haidin, da na haila. Fa damul istihada, jinin lalura, ya kharuju, yana fitowa ne min farjil mar'a, daga gaban ya mace, amma fi gaira awanihi, ba lokacinsa ba, ba lokacinsa ba ne, a kowane lokaci yake fitowa. Kuma min irkin, wata jijiya ce da take ainihin barkewa, yuqalu lahu al'azilu, da larabci ana cewa wannan jijiyar al'azilu, haka ake ce mata. Bil aini, an gane, al-muhmala, da aini, karkasa kakkace al-ghazilu, wai shine al-muhmala mara dugo kenan. Wa ƙasar zali, da shi kuma zaɗin kaimar ainihin me kaimar kisra, kace al'azil, kakkace al'azalu, al'azilu. Wa amma damul haidi, malam ya ce amma kaga jinin haila, fa innahu ya kharuju, shi kuma yana fitowa min qa'arir rahimi. Kuna gane bambanci? Daga can ƙuriya, daga loko can ƙuryar mahaifa, bambancin su kenan. Shi kuma daga saman mahaifa ne, daga ainihin saman mahaifa ne wata jijiya take barkewa, bambancin su kenan. Fiqhu na uku, wa minaha, daga cikin fiqhun nan, jawazu istifta'i man waqa'at lahu mas'ala, ya halatta a tambayi wanda wata mas'ala ta faru a gare shi, kamar ita wannan baiwa Allah Fadimatu binta Abi Hubaishin ɗin nan, ya halatta a tambaye ta dan ita abin ya faru gare ta, ita dai ta tambaya. Wanda abu ya faru, sahabbai suna yin haka, wanda abin a kansa ya faru, to in sun tayi sai a ce a tafi wajen wani, an gane, a je a tambaye shi, malam me ya faru, me annabi ya ce miki, me annabi ya ce ma, ya halatta. Fiqhu na ainihin wato huɗu, malam ya ce jawazi istifta'il mar'ati bi nafsiha, ya halatta mace ta je da kanta ta yi tambaya, ba sai ta yi mijinta ba, da kanta ta je ta yi tambaya. Wa mushafa ta har rijala, ta je ta zauna da maza, ta je ta tambayi malamin, ta tattauna da shi, ta ji lafazinsa ya ji lafazinta, ya halatta. Fi ma ya ta'allaku bi tahara, ga dukkan abin da ya shafi ɗahara. Wannan ba ce lalle a'a sai mata ba, in matan ba su da ilimin abin ba. Wa ahadasin nisa'i, da duk abin da ya faru ga mata ya halatta. An gane, ta je ta tambayi annabi, a yanzu haka ta je ta tambayi wani malami, mushafatan ya halatta. Wa minha, daga fikin wannan hadisi, raddul mar'a, hadisin yana nuna mana an maida ya mace ila adatiha, zuwa al'adarta, fil haidhi, a haila. Ana lura da wannan ƙwarai da gaske. Idan mace tana da wata al'ada ta da ta saba ta haila, an gane, shine inda malamai suke ta tantancewa idan ba sabuwar yi ba ce. In sabuwar yi ce, ita ce wataƙila ba ta san al'adarta ba. Idan mace ta daɗe tana yi, kamar ita wannan baiwa Allah, ta daɗe tana al'ada ko, to sai a ce mata kin san kwanakin al'ada ki ko, to duk kwanakin al'ada ki in sun zo ki ringa nazari a cikin wata, sai ki ringa amfani da wannan kwanakin, sai ki ce kina yin al'ada daidai wannan lokacin.
Idan sun fita kin daina, haka ake yi. Har yanzu ma haka zaka bata hukunci idan jinin ya rikice. In kuma mutamayyiza ce, akwai kina iya gane jinin al'ada da jinin lalura, kina iya gane shi, tunda kin san yanzu mun faɗa, mun ce jinin ainihin al'ada yana da duhu sosai ko yana da me, yana da kauri, har yau yana da me, yana da ɗumi. To shi kuma wancan kenan ba shi da kauri, an ce tsarara ne, sannan ba shi da duhu, sannan ba shi da ɗumi. Kina iya ganewa? Tana iya ganewa. To shikenan, a yadda sanda jinin yake fito mata, ita kanta ta ga ya canza, za ta ga ya dawo mai duhun. To daga sanda ta ga ya dawo mai duhun, mai ɗumin, mai wari, kuma yana da wari ma. Shi ku jinin ainihin istihada ba shi da wari, shi wancan yana da wari. Sai ta gane haka, shi kenan. To daga sana ta zo sai ta ringa nazari, shi yake ta zuba yanzu zuwa kwana ɗaya ne, kwana biyu ya daina zuba, za ta ga ya canza kala, ya koma zubar wancan, sai ta yi tsarki. Da Allah kuna ganewa? Duk dai a ɗora mata akan wannan. Da Allah ana wacce ta san za ta iya ganewa, ɗora ta akan haka. Wacce saboda yawansa, watakila yawansa ne yasa ba za ta iya ganewa ba, watakila ba ta ma tantance jinin ba kuma ya fara zaman mata na lalura. An gane? Sai a ce to kin gane al'adarki a duk wata kwana nawa kike yi, kuma daga wani lokaci kike farawa, a ɗora ta kan haka. Fiƙihu na shida, malam ya ce jawazi istima'i sautil mar'a, ya halatta a ji sautin ya mace. Mace dan tana magana ka saurara ba laifi ba ne. Inda lahaja, ballantana ma yayin buƙata, shine dan mace ta zo ta nema tambaya akan addinin Allah. An gane, ba laifi ba ne. Qalahu an-Nawawi, ya ce Imam an-Nawawi ne ya faɗa haka. Qala al-Jami'u, babban malamin ma Shehu Muhammadu Isubi ya ce qaulun Nawawi, faɗin Imam Nawawi da ya ce inda lahaja yayin buƙata, baka ji har ya kawo ta togaciya ba, yayin buƙata, ya ce ya gina maganan ne akan cewa akwai masu cewa wai sautin ya mace al'aura ne, sai sa ka ji ya ce inda lahaja. Wato in ba bukatuwa kar ka yadda ka saurara, saboda ita sautin ya mace al'aura ne. Sai malam ya ce wa huwa qaulun, inji Muhammadu al-Isubi, ya ce wannan magana ce la dalila alaihi, ba ta da dalili. Albani ma ya tattauna wannan mas'alar cewa sautin ya mace ba al'aura ba ne. Wannan shine batu mafi rinjaye. Da Allah duk wanda ya ce al'aura ne ya kawo dalili, dalili sahihi babu. Da Allah ana ganewa da kyau ko? To tunda haka ne kuwa, batun can ma shine yake cewa batun can ma na me, na Imamu Nawawi da ya ce inda alhaja duk ya kau. An gane, dan kaji mace tana magana, an gane ko, kaji ba wani zunubi da Allah zai rubuta ma, ba al'aura ba ce, balantana a ce zunubi kai. An gane, hey dai kai ka kakabawa kanka ka rinka jin tunanin sha'awa din. Ina fata an gane ko, ka rinka halarto sha'awa a zuciyarka da shauransu, to wannan kuma daban. Ina fata an gane, wannan kai ka jazawa kanka da shauransu. Wa minaha, malam daga cikin fiqhun hadisin nan, ma qalahu an-Nawawi, abin da Imam an-Nawawi ya faɗa cewa fihi nahyul haidi, wai an hana mai haila ani salati tayi sallah fi zamanin haidi, a zamanin haila din. In mace tana haila ya ta yi sallah a daidai wannan lokacin, to na haita tarima, wannan an hana ta, domin ta yi sallah ma zunubi za a rubuta mata. Ya kina haila kice za ki sallah? Wannan bi ijma'il muslimina. An gane, malamai gaba ɗaya sun haɗa kan sallar ta ta ɓaci, ba ta da sallah. In kuma ta yi zunubi za a rubuta mata. Tana haila ta ce za ta yi sallah, an hana ta. An gane da kyau ko? Eh, ya ce wasawa'un, haka na sallan nan sallah ce ta farilla ko ta nafila. Wa kazalika ya harumu, haka na an haramta mata dawafi, an haramta mata sallar janaza, wai lokacin da take me, lokacin da take dai haila din, an haramta mata sujjadar tilawa, an haramta mata sujudu shukuri. Yace wa kullu hadha muttafaqun, duk wannan an hada kai. Sai Muhammadu Ashek Muhammadu al-Isubi sai ya ce a muttafaqun alaihi yana nufin a mazhabarsa inda waɗannan abubuwan ne. Yace domin an samu saɓani, inda a sujjadar tilawa ce da sujjadar shukur an samu saɓani. Wasu malaman suna ganin za ta iya sujjadar tilawa, za ta iya sujjadar shukuru. Da ya ce can muttafaqun alaihi an haɗa a kai, yana nufin a mazhabarsa Shafi'iyya, shi Imamun Nawawi. Amma ba haka ba gaskiya wasu malaman sun ja, kamar yadda malamin ya ce zan tattauna ma'ana. An gane da kyau ko? Eh, ita ba sai da alwala ba. A sujudu shukuri da sujudu tilawa, tana yin tilawa, tana yin tilawa, kawai sai ta zo daidai sujada za ta iya faɗuwa ta yi. Sujudu shukuri za ta iya faɗuwa ta yi. Malam ya ce wa minaha, daga cikin fiqhun wannan hadisi, najasatu damil haidi wal istihada. Hadisin yana nuna mana jinin haila, jinin istihada din najasa ne. An gane, najasa ne malam. Wa wujubi gasalihi, kuma wajibi ne a wanke shi qabala dukhul fi salatin, kafin a shiga sallah, idan akwai shi a jikin ya mace. Idan mace akwai jinin istihada, akwai jinin haila a jikinta, Ko a tufafinta, wajibi ne ta wanke shi kafin ta shiga sallah. Wajibi ne, saboda annabi ya ce fagasili an kiddama. Kaga wajibi ne ki wanke wannan jinin, wato ko da na istihadan ne sai an wanke, najasa ne. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan yana nuna mana annas salata, yin sallah tana wajaba akan mai jinin lalura da zarar jinin hailarta ta can ya yanke, wanda aka ce ta rinka nazari ko daidai lokacin da ta san lokaci ne na haila sai ta bar sallah. Daidai lokacin da ta tabbatar jinin haila ya tafi, to a daidai wannan lokacin kuma ta tabbatar jinin hailan ya tafi, yanzu jinin laluran ne, ta ci gaba da sallah. Wajibi ne a lokacin ta ci gaba da yin sallah da zarar ya yanke. Ina fata an gane. Wajibatun alaiha abadan illa fil ayyami, inda bai zama wajibi a kanta ba sai waɗannan kwanaki da ta tabbatar a ranta, ta yi hukunci a ranta, waɗannan kwanaki na kwanakin haila ne, shine ba za ta yi sallah ba. Ya ce wa haza ijma'un, wannan an yi ijma'i tsakanin malamai, babu saɓani mala. Allah ya datar da mu. Wa minha, yana daga fikin wannan hadisi, anna salata, cewa sallah la yatrukuha man alaihi damu, ba ma mai haila ba, wanda akwai jini a jikinsa na lalura, yana kwarara yana zuba, ba zai bar sallah ba, da jinin haka zai ringa yin sallah, ba ma sai mai istihada ba. Wannan fiqhun an gano idan mutum yana lalurar wani jini, ko an sare shi, ko an ainihin harbe shi, ko an yagi jikinsa, sai jini ya rinka kwarara, ba zai bar sallah ba. Yace domin me? Kama fa'ala Umaru, kamar yadda Sayyidina Umar ya aikata, hina salla, lokacin da yayi sallah, wa jurhuhu yasilu daman, lokacin da aka zo aka sokar ɗin nan, an gane kafirin nan, mugun kafirin nan, an gane da kafirai suka ainihin su fanso dinsa, ya zo ya kashe sayyidina Umaru, da jinin sayyidina Umaru ya ci gaba da sallah, da sai ya bari sai ya daina zuba. An kiyaye da kyau ko? Wa minaha, daga cikin fikin wannan hadisi, tarkul ha'idu salata, lallai mai sallah, lallai mai haila ko ta bar yin sallah a daidai lokacin da take haila. An gane, wa huwa ijma'un, wannan ma ijma'i ne na malamai, babu wanda ya saba masa khawarijawa. Khawarijawa su ne wanda suka ce a'a, ita kawai za ta ci gaba da yin sallarta. Malam ya ce ga wata faɗakarwa. Aljami'u, babban malaminmu, ya ce amma ma nuƙila, abin da aka ce an ɗauko shi daga wasu daga cikin wai magabata, wai an ce sun faɗa cewa yustahabbu, wai an so lilaha idin ga mai haila, wai idan lokacin sallah yayi ta yi alwala kawai ta kalli gabar ta ringa ambatan Allah. Ya ce wannan bid'a ce mummuna, babu inda aka so haka, ba inda aka ba ya mace haka, cewa idan wai lokacin sallah yayi wai an so, wai wani malami ne ya faɗa daga magabata, an gane, ya ce ba mu ji wannan karatun ba, bid'a ce mummuna, wai an so ta yi alwala, an gane, ta kalli gabar ta ta ambatan Allah, babu wanda ya faɗa. Malam yake cewa wannan minal guluyil mamnu'i, yana daga zurfafawa wacce aka hana, li'anna Allah ta'ala, domin Allah madaukakin sarki a kamala dinahu, ya cika addininsa, wa atammahu, ya cika shi da rasul sayyidina rasulullahi, falau kana khairan, da alhairi ne yin hakan, an gane, da annabi bai bar shi ba, kuma da matan zamanin annabi lokacin da ake saukar da wahayi da annabi ya gaya musu, da ya ce su rinka yi. Ka gane ko? Fa halu sumi'a, shin an taɓa ji bi annahunna, cewa su matan nan na zamanin annabi, sabon annabi, ko kuma wasu daga cikinsa sun taɓa yin haka? Ya ce kalla wallah, ni dai ban taɓa ji ba. An gane, kalla wallah, ya ce wallah ba mu taɓa ji ba. Ya ce wa haza tanaddu'un wa ghuluwun fid duni, wannan takura musu ne. An gane, wannan zurfafawa ne a cikin addinin Allah. Iyyakum wal ghuluwa, annabi kuma ya ce ku kiyayi zurfafawa fid dinin, a cikin addini. Fa inna ma halaka man kana qablakum bil ghuluwi fid dini, wanda suka gabace ku sababin halaka su irin wannan zurfafawa din da kero da kere kero abin da babu shi a addini, a ringa takura al'umma su ringa yi. Allah ka datar da mu.
Malam, idi aka ce kawai su je shi ma nan me dalili ne da
Yawwa, shi ma kaga ci aka yi sun halarci addu'o'in da ake yi. An gane, kuma fal ya tazilna, idan za a yi sallan ma su nisanci wajen, su matsa daga baya, shi ma dan su ƙarshen hadisin an ya faɗa liya shahadana, dan su halarci alherin da ake samu a wannan da addu'o'in da ake yi. Shi kenan. To ina ganin irin dan fiqhun da ya kawo kenan malam nan, na fatan an gane waɗanda ne ɗauka kawo kenan. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Akwai wani abu da na gani ne shi ma wanda yana da kyau mu dan faɗe shi, shine wani waje da na ɗan gani.
Wani waje ne da na gani ya kawo cewa matan da suka yi haila suka yi istihada a zamanin Annabi guda 10 ne. Wai su na son dan duddubo mana na son gansu. Ya kawo su. Ya ce an samu mata wanda suka yi jinin nan na istihada a zamanin Annabi, daman dan a fidda hukuncin ko, ya ce su akalla guda 10 ne. To amma kaga ga su.
Allah, wannan su kwana uku uku ne ƙarin hailarsu wannan suke da istihara ɗin.
Ba wani zancen kwana uku uku, ina gaji ka ji na faɗa nan?
A'a, ba a nan ba da.
To shi kenan, babu malam kawai, babu wani malam kawai dai ga inda aka ce in ta tabbatar yanzu kwanakinta kwana 3 take a al'adarta, to ta bar sallah kwana 3 nan.
Na ji haka.
In ya shige, ka gane jinin nan kuma daman ai ya ci gaba da zuwa na lalura ko, ta ci gaba da sallarta. Shi kenan malam.
Malam, dama ya ciwo ne.
Ciwo ne shi ai.
Sai dai ta samu magani ya tsaya.
Kawai shi kenan, ta samu magani ya tsaya shi kenan. An gane? To Allah madaukin sarki ya datar da mu. To bari mu dora, ina gan shi mun dan tattauna. Na manta inda na gan shi. Ga can kala Abu Isa. Abu Isa ya ce hadisu Aisha ta hadisin nan na Sayyida Aisha cewa ja'at Fadimatu ko shi ake nufi. Fadima ta zo binta Abi Hubaishin wajen Annabi. Hadisun hasanun sahihun. Hadisi ne hasanun malam sahihun, malam ya ce fuwa kama kala domin muttafaqun alaihi. Hadisi ne wanda Buhari da Muslim suka hada kai. Wa huwa qawlu ghayr wahidin, shine faɗin malamai da yawa min ahli ilmi, mabota ilimi, min ashabin nabi, daga sabban annabi, wa tabi'ina da tabi'i da tabi'ai. Wa bihi yaqulu Sufyan ath-Thawri, wannan hadisi shine a kansa Sufyan ath-Thawri ya tafi akai. Wa Malikun da Imamu Malik, wa Ibn al-Mubaraki da Abdullahi dan Mubarak, wa Shafi'i da Shafi'i, ga abin da suka tafi akai, annal mustahada, mai jinin lalura, idza jawazat ayyama aqra'iha, idan ta shige kwanakin hailarta. Haka dama mun ce ma qur'u yana nufin haila ko, ai da mun can ma mun faɗa ma ko, idan ta shige kwanakin hailarta iki ta salat kawai sai ta wanka, wata wadda'at sai ta rinka yin alwala li kulli salatin, shine ka'ida. Ba za ta ce in ta yi alwala yanzu don sallar azhar ba, wannan alwalar ta wadatar sallar la'asar. Duk sallah an sunnanta mata sai ta rinka yin alwala. To shikenan, mu ma mun gama ai da kuka ɗauke din, ina jin nan za mu tsaya ai da Allah ana ganewa. Eh, wancan abun ban gan shi ba, amma Allah da nan gaban mun zo in na gan shi. Yana da kyau matan da dama iya nan za mu tsaya, matan da suka yi ainihin jinin laluran nan wai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, malamin ya kawo mana su akalla wajen guda 10 ne. An gane? Allah madaukin sarki ya datar da mu. Ina jin in ba nan na gan shi ba, ina jin ko a ɗaya littafin na gani, eh, akalla mutum 10 ne. Sai wani jikon Allah ya kaddara na gansu mun yi. Allah madaukin sarki ya gafarta mana, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ya yafe mana, Allah ka karɓi ayyukan da muka yi, Allah ka sa mana ikhlasi a ciki, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.